Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Bashar Ibrahim Gusau, wanda aka fi sani da Bashar Mai Anguwa, Yariman Jauri, maji daɗin Tudun Wada, Turakin Madawaki, kuma ni ne ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Action Alliance, wato AA. Alhamdulillah, jam'iyyar mu ta AA ta shirya tsaf don ganin cewa ta karɓi ragaman jagorancin wannan jiha tamu mai albarka ta Zamfara daga hannun wannan jam'iyya mai mulki ta APC. Duba da yanayin da muka tsinci kanmu a jihar Zamfara, idan za ka diba tun daga sha'anin tsaro, sha'anin ilimi, sha'anin kasuwanci, noma, kiwon lafiya, rayuwar matasa, mata, har abin da ya shafi ma'aikatanmu na gwamnati, duk ba abin da bai taɓarɓare ba. Wannan kusan shine babban jigo kuma ƙalubale da muka tsinci kanmu na cewa lallai lokaci ya yi da za mu zo mu ba da gudunmuwanmu, mu anshi wannan gwamnati don mu ceto al'ummar jihar Zamfara daga ƙangin cututtuka da dama da suke damunsu. Al'ummar jihar Zamfara su sun san wace jam'iyya ce jam'iyyar AA. Wanda ma bai san AA ba, da ka ce mashi jam'iyyar Hamza Al-Mustapha, za ka ga nan take ya ce ma ai jam'iyyar da muka dakon jiran lokaci idan mazaɓa kenan. Na farko, muna da jajirtaccen ɗan takarar shugaban ƙasa wanda a ƙasar nan baki ɗaya an yi na'am da tunani da lissafi da kuma gwagwarmayar shi na wurin ganin cewa an 'yanci wannan ƙasa daga halin da ta tsinci kanta. Na biyu kuma, a nan jihar Zamfara, idan ka diba gwamnatin APC, ba abin da za ta gaya ma talakawa. Don abubuwan nan da na zayyana, babu abin da ba ta yi alkawari ba kuma ta yi failing, wato ta kasa cimmawa. Yanzu misali, idan ka ɗauki harkan tsaro, dukkan ƙananan hukumomin da suke a jihar Zamfara babu inda ɓarayin nan ba su shiga ba suka kashi mata da ƙananan yara da magidanta. A titunan garin Gusau babu titin da baka ganin ɗan gudun hijira na kai kawo da yaransu, abin tausayi, wani ma lokaci sai kai hawaye. Shugabannin nan maimakon su zauna su diba matsalan nan, idan ba su da fahimta kanta su jawo mutanen da suka santa, tunda muna da su gogaggi a jihar Zamfara waɗanda suka san harkar tsaro, sun riƙa mukamai daban-daban na sha'anin tsaro, suna da gogewa ga sha'anin tsaro, su ba da shawarar. Duk da yake an ba da irin wannan shawarorin ba su ɗauka ba, don ba abu ba ne wanda ya shafi siyasa. Amma abin da zai baka mamaki, lokacin duk da siyasa ta zo, mutanen nan zaka ga irin yadda suke bata muhimmanci, wanda da sun ba tsaro irin wannan gatan, da tuni matsalar tsaro ta zama tarihi a jihar Zamfara.
Ton ita matsalar tsaro tana da sauƙin walwalewa. Na farko, za ka kalli ita wannan matsala mai haifar da ita, da me da menene suka haɗu suka samar da ita, kuma wa'anne hanyoyi ne za a bi don walwala matsalar. Za mu yi amfani da wa'annan gogaggin mutane da muke da su a jihar Zamfara, tun daga malamai na jami'a waɗanda suke da gogewa kan sha'anin tsaro, da ma'aikatan tsaro waɗanda suka riƙa. Muna da IG, muna da DIGs a jihar Zamfara, muna da manyan retirees na su army. Waɗannan duk gogaggi ne, da manyan-manyan lauyoyi da abin nan ne masu shari'a da kuma masana kan harkar nan ɓangare daban-daban, su zauna a haɗa kwamiti su ba mu shawarwari, kuma mu bi shawarwarin nan ɗaya bayan ɗaya. Sannan abu na biyu, za mu sanya sarakunanmu cikin wannan, mu ba su dama da take tabbatatta, tun daga abin da ya mai anguwa ya kai hakimi daga ci har zuwa ga uban ƙasa ko a emir, za su sa idanu wa ya shigo wa ya fita a jiha, lungu saƙo da yanki, suna ba da rahoto, kuma ana ɗaukan matakai ba tare da jin tsoro ba. Sannan abu na biyu, na uku, ni da na zama gwamna ba zan zauna in ce in gyara government house don in sha AC ko in kwanta kujera mai daraja ba. A'a, zan ɗau kwaikwayo ga ɗan uwana gwamnan jihar Borno Zulum, irin yadda ya riƙa shiga yana faɗi tashi a lungu da saƙo na jihar Borno tare da Civilian JTF da sojoji da wasu daga cikin 'yan sanda ana farauta 'yan Boko Haram. Haka za mu yi farautar Fulanin daji masu satan mata suna karɓar kuɗin fansa. Idan kuma sun yarda su yi sulhu na gaskiya, za mu yi da su, amma ma dama ba su yarda da sulhu ba, za mu bi lungu da saƙo mu yi farautar su kuma mu kai ma kotuna su su hukunta su. Abin da yake a nan, aikin tsaro fa, kamar yadda na gaya maka, abu ne da ya shafi kowa da gudunmuwar da yake iya bayarwa. Kai nan matsayinka na ɗan jarida, akwai gudunmuwar da za ka iya bayarwa ga cin nasarar tsaro. Ma'aikacin gwamnati, ma'aikacin ɗan sanda, soja, ɗan sanda ciki, kowa yana da rawar da zai iya takawa ga sha'anin tsaro. Yanzu misali, tsawon lokacin da aka ɗauka a jihar Borno, gwamnatin tarayya tana cewa tana iyakacin ƙoƙarinta, amma lokacin da aka samu jajirtaccen gwamna ya yi tsaye ga sha'anin nan, harkar tsaro ta matsalar tsaro ta fara zama tarihi a jihar Borno. Saboda yanzu kusan shekara 3 da hawan shi, yaushe rabonka da kaji bam ya tashi? Yaushe rabonka da kaji kaza da kaza da kaza da ake samu? Wannan ya nuna jajircewar shi, kuma tare da amfani da mutanen da suka san maɓoyan mutanen nan. Don ka turo soja daga Kalaba ko daga Ibadan, zai yi wahala gare shi gane inda mutanen da suke ɓoye. Amma idan ka samu mutanen da suke da sirri akan guraren nan ka sanya su, za ku yi cin nasara tare. Akwai abubuwan da muke da su waɗanda ba su bayyanuwa a nan. Tsari ne wanda ya shafi tsaro, yana buƙatar sirri. Lokacin da Allah ba mu dama, mutane za su gan su aikace. A shi sha'ani na abin da ya shafi aikin noma da kasuwanci, ita duk inda gaskiya take za ka azata. Abin da zan iya cewa a nan, gwamnatocin da suka wuce baki ɗai, shine Yariman Bakura ya yi iyaka ƙoƙari ne wajen ganin cewa ya yi boosting ɗin sha'anin harkar aikin noma a jihar Zamfara a ƙarƙashin Zakarab. Kuma Nomanmu ya faɗaɗa fiye da inda aka fito, fiye da yadda inda ake yanzu. Amma ita wannan gwamnati kacokan ba za ka iya ce ina alƙiblarta take ba. Ba za ka iya ma tunano wani ci gaba da ta ba muhimmanci ba, wani ɓangare da ta ba muhimmanci kuma ta yi nasara akan shi ba. Mu idan Allah ya ba mu dama, za mu yi amfani da ƙasa da muke da ita ta noma, za mu yi amfani da kuma samar da kayan noma na zamani, sannan za mu yi amfani da samar da iraruka na zamani. A matsayina wanda nake mu'amaloli na ƙasashe daban-daban na duniya, ina ganin tsari da ake bi wajen ciyar da aikin noma gaba. Yanzu kaga mafi yawancin manomanmu suna noma ɗaya ne a shekara, wanda mu Allah ba mu dama za mu yi ƙoƙarin ganin cewa an yi noma kashi uku a shekara. Muna da gurare irin su Bakalori Dam ɗin nan, akwai kuma wasu waɗanda ma jama'a da yawa ba su sani ba. Jihar Zamfara jiha ce wadda Allah ya albarkata da gulabe manya waɗanda sun yi linkin da teku. Babu wata rana da za ka wayewar gari a ce babu ruwa a cikinsu, irin su Riba Bunsuru, Riba Zamfara, Riba Kayi da sauransu. Kusan jiha ita ce tilo a arewa wadda ta samu manyan gulabe guda bakwai sun ratsa ta. Waɗannan manyan gulaben guda bakwai da suka ratsa jihar Zamfara, idan za ka yi amfani da suwa, za su baka guraren noman rani a shekara wanda in aka yi amfani da shi zai iya taimakawa ga arewa ta samu abinci, ba ma jihar Zamfara kaɗai ba, saboda waɗannan banks ɗin da suke da shi gefe-gefen tekunan nan. Yanzu ka ɗauki ƙasar Shinkafi, za a yi aikin da ya shafi tumatiri, za a yi dankali, za a yi kaza, za a yi kaza. Haka in ka dawo Ƙauran Namoda, duk Talatan Mafara, Bakura, nan ƙasar Ɗan Sado cikin gari abin nan ne Gusau, gundumar Gusau, ka je abin da ya anka. Duk ina faɗa maka kowace ƙaramar hukuma za ka ga inda ta rabu da waɗannan damammaki, waɗanda da yadda Allah, in Allah ba mu dama, za mu inganta waɗannan guraren ya zama ana noman rani a shekara, muna noma sau uku, muna fitar da kaya tun daga Najeriya har ƙasashen waje. Kuma in Allah ya ba mu iko, za mu samu iraruka na zamani. Ina ce maka iraruka, yanzu misali geron nan da muke amfani da shi, sai ka ga misali in ka shuka gero yana iya zangarniya 8 zuwa 10 ma a gindi guda, amma kila zangarniya 2 zuwa 3 za su ba da kai mai ma'ana wanda zai hitar da ɗiya. So akwai wani technology da ƙasar Indiya take amfani da shi, wanda mu mun zauna da su masu samar da shi, mun tattauna abubuwa da dama da su, wanda wannan zangarniya guda 10 ko sai ta fi da hatsi, kuma hatsi irin wanda ake so. Kenan in kana iya hidda ton guda ga wuri, muka yi amfani da wannan zai samu maka ton 10 insha Allah. So da irin wannan tsari za mu hau ga ɓangaren masara. Ita ma za ka ga akwai masara wadda tana iya yin goyo 8 zuwa 9. A nan mun saba da in muka gani 3 zuwa 4 ma ya bata muke, amma ci gaban zamani ya wuce wannan. To kamar yadda nake gaya maka, za mu yi amfani da fasahar zamani don inganta harkar noma.
To kasuwanci
Kuma sha'anin da ake ciki yanzu a jihar Zamfara, kusan duk shanunmu an kore su. Akwai wata kura da ake amfani da ita mai kamar shanuwa a gonaki yanzu. Mun san kamfanonin, muna da mu'amala da su. Za mu yi amfani da wannan dama mai odar su direct, kusan sai ta shiga kowane gidan manomi Allah su a jihar Zamfara. Sannan ga abin da ya shafi kasuwanci, kada ka mance ni ne shugaban cibiyar 'yan kasuwa, masana'antu da harkar gona ta jihar Zamfara.
Duk matsalolin da wannan ɓangare yake ciki, ba abin da ban sani ba. Akwai damammaki da suka tafi ɓantalowa waɗanda gwamnati ba ta da sha'awa kansu. Mun samu damammaki. Akwai lokacin da na je na Bank 2 biliyan naira ga al'ummar jihar Zamfara.
Naira miliyan 2,000.
Miliyan 2,000, amma wallahi gwamnatin nan ta ke utilizing ɗinsu. Ni na je na samu MOU daga Exim Bank. Abinda kawai ake nema a sattin nasu a raba ga 'yan kasuwa, amma bai samu ba. Muka je ga deputy gwamna na wancan lokacin, ya ce zai ɗauka ya je ma gwamna da shi. Abinda ba a yi ba kenan. Export Promotion Council sun zo da tsari, grant ne, ba ko kobo ake nema ga gwamnatin jihar Zamfara ba. Abinda kawai ake nema shine ta yadda ta amince tana son wannan abu, a samar da tsari na refinery na gold inda za a riƙa refining, saboda in ka kalli yanzu garin Gusau ya zama wani center na business na gold na duniya ma. Gold ɗin da aka ɗauko daga Niger, ko wanda aka ɗauko daga Chadi, ko wanda aka ɗauko daga Mali, duk za a zo da shi, ko daga nan ne ƙoshin ina za a yi da shi a kawo shi jihar Zamfara su refining ɗin shi a wuce da shi abun nan ne Dubai. To za mu yi suka kawo wannan damar, amma aka kasa utilizing nata. So mu za mu yi amfani da dama in Allah ya ba mu, mu ga cewa na farko dai mun inganta ƙanana da matsakaitan masana'antu, waɗanda dukkan ƙasar nan da duniya ma baki ɗai, duk inda kasuwanci ya haɓaka su wa'annan ƙanana ne da matsakaitan masana'antu. Za mu tabbatar da cewa mun jawo su, mun ba su tallafin da suke buƙata. Kai duk wata na Allah za mu yi ƙoƙarin cewa mun ga cewa mun tanadi aƙalla ba a kasara ba abun nan ne na mutum 500, slot na dama na wannan hudar mutum 500 duk wata na Allah za mu yi wannan ƙoƙari, tun daga matasa zuwa mata. Sannan idan ka kalli garin Gusau da sauran ƙananan hukumomin, an yi lokacin da center ce ta kasuwanci a arewacin Najeriya. So menene ya kai ga yanzu dealership ma na manya-manyan kamfanona irin su abin nan ne, irin su wannan PZ, su Dangoten nan da sauransu, duk ya fita hannun 'yan kasuwanmu na jihar Zamfara? Kuma babu wani yunkuri da gwamnati ta yi na ganin cewa ya za a inganta sha'anin kasuwancin nan. Yanzu in na tambaye ka matsayinka na ɗan jarida, tun da gwamnatin nan ta yi ta zo shekara 3 da watanni, wani gata ka ga ta yi ma kasuwanci ko 'yan kasuwa? Kila ina ya samu ansa gare ka. Ni tambaya ce na jiha mai. So har zuwa yanzu babu wani tsari da gwamnatin nan ta yi don inganta kasuwanci da 'yan kasuwa a jihar Zamfara. Kuma ni a ganina ina ganin idan da za a inganta kasuwanci da 'yan kasuwa a jihar Zamfara, matsalar tsaro za ta zama tarihi. Don mafi yawanci waɗansu da suke sa kansu cikin wannan yanayi rashin ma'amaloli ne. Sannan mun tafi ƙasashen duniyan nan, mun ga yadda ake yi. Ɗan mashin wanda za a ga yana samar da kayayyakin da ake amfani da su kusan ƙasar nan baki ɗaya, sai ga wurin da ake production ɗin bai girman gurin nan ba, ba sai an biɗi wani ƙaton wuri ba. So mutanenmu abin da suke nema, na farko suna buƙatar jari, na biyu suna buƙatar consultancy, shawarwari da za a iya ba su waɗanda za su inganta rayuwarsu ga yin wannan. Sannan ta hanyar tafiye-tafiyen nan mun fahimci akwai wasu abubuwa da wasu jihohi makwabtanmu kamar irin su Ogun da sauransu suka yi na haɗa alaƙa yanzu misali da wani province a China. Sai a ce duk kayan da za a ɗauko daga province ɗin nan a shigo da su Osun za su zama duty free ne, ma'ana babu duty. Irin waɗannan abubuwan abubuwa ne waɗanda ba kowa zai iya yin su ba sai wanda ya san abin da yake iya yi, wanda ya zama committed leader. Ba wai ka kwasa a ce ka yi Turkey ba, gobe a ce ka yi India ba, gobe a ce ka je Abin nan ne, abin nan America ba. Mutane na kallon me an ka samu a ce duk yawon da ka gama yi a su kamfanin ashana ba a samu ba yanzu. Ashana wannan ta banza ko abin tsakar haƙura ba a samu. Ni ina baka tabbaci, mun san sirrin, kuma in Allah ba mu dama za mu yi amfani da ilimin da muke da shi. Akwai wani zuwa da na yi a wani province yanzu, mai martaba Sarkin Kano mai murabus Sanusi Lamido Sanusi, ko da na ji satin shi 2 cikin na uku yake a province. Me ya kai shi? Investors yake nema. Kuma dawo shi ke da wuya ba a yi wata ɗaya ba, investors sun yi mutum 50 daga China. Duk wanda ya kalli abin zai gansu sun samu yan riguna cikin fada Sarkin Kano. Yanzu sanadiyar wannan akwai investment na kamfanona da aka samu Kano sun yi kwara 50, sabbin kamfanona fi kamfanin kaza, kamfanin kaza, kamfanin kaza. So kaga kenan shugabanci ba ka gyara government house ba ne ka samu wajen hutawa ba, ko ka gyara liaison office a Abuja, Governors Lodge, ka samu wajen hutawa ba, ko ka shiga mota mai daɗi, ba shi ba ne ba. Shi shugaban mutane kamar bawan su ne. Lokacin da suke can suna bacci, yana nazarin dami dami zan yi don inganta rayuwarsu. Lokacin da suke suna bacci, yana nazarin dami dami zan yi don kare rayuwarsu, dukiyarsu, iliminsu da sauransu. Shi ne wannan jagoranci. Ai babban al'amari da nake da shi a zuciyata, in ka ebe matsalar tsaro, to bai fi matsalar ilimi ba, saboda duk ka hana mu al'umma ilimi, ka hana musu komi. Amma in ka ba mutum ilimi, ka ba shi damar da zai je ya zama komi a rayuwa. In kana so ka gane wannan al'umma za ta ci gaba nan da shekaru kaza, to ka dibi matasanta, bagiran da suke bisa gare shi. Idan suna bisa bagiran ilimi, to za su iya zama komi a rayuwa nan gaba. Amma ma dama ka same su ba bagiran ilimi ba, bagire na banga siyasa, wallahi al'ummar nan rushewa za ta yi ba da jimawa ba. So akan haka mu in Allah ya ba mu dama, na farko abin da zan yi shine zan yi declaring emergency ga harkar ilimi. Kuma matsalar ilimi Dokar ta ɓaci zan samu harkar ilimi, kuma zan hannunta ragamar ta yadda sha'anin ilimi ga ƙarƙashin ofis ɗin a mataimaki na, deputy na, tsohon malamin jami'a ne, ya san ƙabli da ba'adin harkar ilimi.
Doka ko ta ɓaci kenan.
Shi zai tafiyar da wa'annan sha'ani. Saboda na farko dai, idan ka kalli jihar Zamfara, azuzuwan karatunmu, mu ɗauka tun daga matsayin matakin firamare, wanda nan ake fara samun foundation na ilimi mai nagarta. Aji na primary school za a ga yaro 150 zuwa 200. Shin wani irin dabo ne malami zai iya fahimtar da su abin da yake karantar da su? Sannan malamin nan ba inganta rayuwar shi ba. Har yanzu jihar Zamfara akwai malamin da ake biya 6,000 albashi, 6,000 albashi. Ko ruwa ba su sai mashi, saboda babu ruwan ma da gwamnati ta samu. Ko ruwa in dai zai kira ɗan garo ya sai ruwa, 6,000 nan ba za su sai mai ruwa ba. To don haka za mu inganta sha'anin ilimi ta hanyar, na farko, za mu samar da yalwatacci wadataccen azuzuwan karatu da ɗakunan bincike, laboratories, da ɗakunan karatu, libraries, da gidajen malamai. Na farko, abu na farko da za mu fara yi kenan. Sannan malaman nan za mu tabbatar da cewa sun san abin da suke yi. Tabbas irin tsarin da Malam Nasiru El-Rufai a Kaduna, za mu yi kwaikwayo da irin shi, don kwaikwayon alkhairi ne. Mu tabbatar cewa malaman nan da suke karantar da ɗalibai sun san abin da suke yi. Sannan 'ya'yan gwamna, mataimakin gwamna da duk commissioners, cabinet ɗina, dole su koma makarantar gwamnati. Don me?
Don duk wanda yake da ruwa da tsaki ya sa idanu kan ilimin nan. Amma yanzu ka saki, yanzu in ka ce ina ɗayan gwamnati suke, ila suna Dubai suna karatu. Ya za a yi a damu da matsalar karatun yaran jihar Zamfara? In ka zo matakin secondary school, tun kusan shekara da ta wuce babu boarding school, ko akwai? Saboda me? Ai duk abin da zai Duk abin da zai ci day school yana iya cin boarding.
Rashin tsaro aka ce.
Don mutanen nan in ba ɗauki mataki ba, da ranar tsaka za su iya zuwa su ɗauki wanda suke son su ɗauka. Kuma an yi an gani yayi, da ranar tsaka sun sha yin operation. Don haka ba matsalar tsaro ba ce ba, matsalar ciyarwa ce. Menene za a ciyar da su da safe, menene za a ci da su da rana, menene za a ci da su da daddare, shi yafi ƙarfin gwamnati. Amma ni na baka tabbaci, da kuɗaɗen da suke shigo gwamnati, za mu yi ƙoƙari mu ba da littattafan karatu kyauta, kayan sawa kyauta, abinci kyauta, don mu duk an ba mu wa'annan. Muna makaranta lokacin wannan tsohon gwamna Malam Yahaya Abdulkarim, Allah saka mashi da alheri, mun shi da wa'annan abubuwan. Don haka ba mu ga dalilin da za mu ƙeta 'ya'yan talaka ba mu hana musu ilimi ba. Za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa mun inganta makarantu kuma mun samar da waɗanda babu su. Za mu samar da makarantu na kimiyya ta zamani, makarantu na kimiyya ta ƙere-ƙere, mu samar da mata, ɓangaren makarantun mata da na maza. Kuma za mu tabbatar da cewa malaman da mun inganta albashinsu. Sai mutum ya baro Ministry for Local Government ko Ministry of Finance ya dawo yana neman teaching.
Saboda inganta da
Saboda albashi da kuma incentives, kyautatawa da za ta riƙa biyuwa baya. Za mu ba malami dama, duk ɗalibanka sun ka ci kwasai kaza kuma an ka tabbatar ci ne na gaskiya, kana da kyauta kaza. Kyautar nan ku tun daga kuɗi, gida har mota.
Your Excellency,
Za mu yi ƙoƙarin kuma a makarantunmu na high institutions, kamar irin wannan School of Nurse ɗin nan ne, za mu ga cewa senatorial zone ɗinmu kowa ne mun samar da makaranta guda-guda. Sannan health technology ɗin nan, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa cikin local government 14 da muke da su a jihar Zamfara, aƙalla bakwai suna da su. Sannan za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun samar da wata makaranta da ake ce ma gifted school, makaranta ta yara masu basira ta musamman. Don in ka kalli yanzu jihar Zamfara, an kusa cimma yanayin da nan gaba sai an nemi ma'aikacin da zai aiki ba a samu ba, don bai iya ba. Wayanda muke da su suna ta ritaya, wayanda suke zuwa yanzu ba su goge ba, suna buƙatar gogewa, kuma ba laihinsu ba ne ba, saboda ana son ma'aikaci a yi training ɗin shi, a yi retraining ɗin shi akai akai, workshop, seminars da sauransu suna boosting ɗin capacity na mutum, capability na shi. Amma tun da ake jihar Zamfara aka ji an ce an kai yan bashi training na horo, horaswa kan sha'anin kaza ko sha'anin kaza. So wayannan abubuwan, mu haɗa mu kanmu gaskiya, sai mun gyara su sannan al'amura za su daidaita. Malami in aka inganta albashi ne, ko ƙarƙashin bishiya yake na ya karantar da ɗalibi, ɗalibi ya fahimci abin da aka karantar da shi. Mun ga haka lokacin su Sardauna, su Ahmadu Bello. Mafi yawancin wanda an ka karantar ba aji an ka karantar da su ba, wai conducive atmosphere of learning da ake magana ba dole sai da aji ba. Ƙarƙashin bishiya shi malamin nan da ya zama bai tunanin cewa nan gida ne, ko bai tunanin in ya tashi wani mai mashin zai ɗauka ta zuwa gida. A ce malami yanzu zai karanta wa wani abin nan sai ya biɗi mashin ɗin kafin kai shi baya da gidan da zai kwanta. Wannan duk zai zama tarihi a jihar Zamfara Allah su. So ai me ake cewa, akwai wani karin magana da Hausawa suke cewa, kunnen jaki baya tada ma kura tsoro, saboda ta san ba kashi ba ne zai tsoka ce.
Ai mu da mu aka yi gwamnatin Abdulaziz, kuma da mu aka kayar da gwamnatin Mamuda, kaka manta wannan. Kuma lokacin da Mamuda, duk wanda ake ce ma wani a cikin siyasa yana nan. Kuma Allah cikin iko ne muka zo muka kada gwamnati. Don haka wannan taron da kake gani buya gadi, saboda su kansu wasu wasu babu amintaka tsakaninsu. Za a zo dai mutum ya daga hannu ya ce kaza, ya ce kaza, amma ta ciki na ciki. Ranar zaɓe za ta tabbatar da wannan magana da nake maka. Sannan abu na biyu shine talauci da an kaba al'umma ciki. Shi zai sa mata cikin gida a ce mata ga nan za a ba da 5,000, kawai abin da ake so a ganki wajen taro. In ka kalli mata, mafi yawanci za a gansu da niƙabi, matan aure wane ne, kuma wallahi 80% ɗinsu ba su ma gwamnatin wata alkhairi. Amma wannan 5,000 ɗinsu an so ta su gyara cefanen gidansu, tun da ba a samar da tsarin da zai taimaka ma mazajensu su yi kasuwanci, in ma'aikata ne su samu albashi da zai ɗauki nauyin gidajensu. So tun daga dama ta zo, me zai hana su yi amfani da wannan damar? Yawon ake yi, su sun san ba su tare da jama'a. Yawon ake yi, su sun san ba su tare da jama'a. Sai an je ga local government, kaga local government ɗin sun biyo sun wanke wuri, kaji suna cewa ba mai, ba mai. Kuma abun mamaki shine, in kana son ka nemi ka gane kana da jama'a, abin da ya kamata ka yi shine ka je da ɗan convoy ɗinka da bai wuce mota 20 ba. Sauran duk wanda kaga sun ƙaru masoyanka ne daga cikin garin sun kai. Amma ka zo ka ba kowane ward mota 10, kowace runwa ka ba ta mutum ta kawo mutum 50, za a ba shi 5,000 ko 10,000. An ɗauko daga kowace ƙaramar hukuma, da wanda ka son ka da wanda bai son ka ba ka yi bambancewa. An zo an ciccika motoci, an je ga gari. Su yan gari sun san kansu, suna kallon bakin mutane sun san babu su. Tun daga gida inda za ka gane ai ga gidajen mutane lallake da fastak, kuma ƙofar gidajensu da bakin katangar su hito suna daga maka hannu, shi kana da masoya. Amma kana abun nan ne, kana ga podium mutane suna zagin ka, ina batun ana son ka? Mutane cikin taro gashi an nuno suna zagi shugaban da ka mulki, suna zagi, to ina magana jama'a? Ko kuma ku zo ana jihe-jihe. Yanzu kai baka mamakin zuwan dan takarar shugaban kasa, a ce dan takarar shugaban kasa zuwa Zamfara shekaran jiya, baka ci mamaki kaga kalan mutanen da naje? Ya zama disappointed. Gidan gwamnati ma kasa shiga, ya hau jirgin ta yati. Saboda ni, saboda ba kalan mutanen da yaka tunani ya gani ba kenan. An zaga da shi, an je har wata sarauta an ka bashi, amma bai ga mutane bakin shagunan su suna daga mai hannu ba. Ya ce is disappointed, ya zama disappointed, ba haka ya tunana ba. Ashe kenan ana zanne lahiya da jama'a, an masu abun da an kai alƙawallan za a yi masu. Ya da jin maganar noman kwakwa jihar Zamfara, ko ba ya alƙawalin sa ba lokacin da ake neman zaɓe, noman kwakwa wanda za a riƙa kwakwan manja kaza kaza kaza. Shin galan nawa an ka samu na manja, ko litoci ne an ka samu? Ban sani. Mai yiwa na ɗaya ta yaban da labari kwakwa ta nuna. So ka diba ka ga haƙƙi wani al'umma ba wasa ba ne. Kuma mutane da kake gani ba dabbobi ba ne ba. Don Allah ya baka dama ko wace iri ce ka ɗauka, kowa yana da lissafi, yana da hankali irin nashi. Amma kai Allah ya so ya ba dama, ba daidai ba ne ka hau podium kai ta faɗan duk abin da ka ga dama kuma ka kasa aiwatarwa. Duk abin da mun ka faɗi da yadda Allah, Allah ya san zuciyarmu, muna da tunanin insha Allah ba mu dama. In kuma Allah ya ba wasu mu masu tunani irin namu, za mu goya musu baya. Zamfarawa an kashi ma sai ranar zaɓe ita za ta tabbatar maka da wannan.